Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau zan yi magana akan bidiyo ne wanda ya ke ɗauke da bayani cikakke akan yadda za ka yi Remita. Idan kana amfani da GT Bank kuma kana da GT World application, abin da za ka yi, za ka buɗe shi application ɗin ne. Kana buɗewa za ka shiga payment. Idan ka shiga payment a cikin application ɗin naka, za ka ga zaɓi kala kala. To abin da za ka yi, sai ka zaɓi Remita. Ga Remita nan na buɗe shi, ya nuna mana from account gashi nan. Sannan ya nuna mana select a category. Sannan ya nuna mana product. To wannan abubuwan da za mu daddanna su, za mu cike su. Idan muka cike su, za mu yi continue. Muna yin continue zai ba mu dama za mu sa RR number. Idan muka sa RR number namu muka yi submit, zai fito mana da details, ma'ana bayanan da suka ƙunshi Remita ɗin. Idan ka ga daidai ne gaba ɗaya, za ka yi submitting ɗin shi. Zai tafi, za a cire kuɗin daga account ɗinka. Za a yi printing maka receipt. Sannan za ka iya fitar da receipt ɗin na Remita daga shi internet banking ɗin naka, ko kuma a'a, za ka iya screenshot, ma'ana ka ɗauki hoton ita Remita ɗin da ka yi, ko kuma ka je cafe ka fito da Remita ɗinka da kanka. To mutane, ga yadda ake yin Remita amma a GT Bank. To Allah ya sa mu dace, kuma muna so ka danna mana subscribe idan ba ka yi subscribing wannan channel ɗin ba. Kuma idan ka subscribe channel ɗin nan a baya, muna so ka yi liking ko ka sharing bidiyo ɗinmu. Muna godiya.